Tar hankalinki waje ɗaya. Ita tsuntuwa a shari'ar addinin musulunci babi guda take da shi. Kuma sai an karanta wannan babin ne ake gane irin hukunce-hukuncen da suke cikinta. Ba haka kawai da ka tsinci kuɗi za ka faɗa da cinsu ba. A'a, ba naka ba ne, haramun ne. Sai ka yi cigiya, cigiyar kuma tsawon shekara guda kana yin cigiyar maɗaurin kuɗin ko mazubinsa. In baka samu ba, to ka sai ka dawo sai ka yi sadaka da wannan kuɗin na mutane. Daga baya idan mai dukiyar ya zo sai ka ciri naka na hannunka sai ka biya shi. Babu ta inda aka halatta tsuntuwa, wannan shine da tsuntuwa.
Yanzu saboda Allah da Annabi malam, waye zai samu irin wannan alheri a cikin wannan karnin da ake ciki ya dinga kokwantanci? Ai kawai malam, wannan dukiya kawai Allah ya kawo mana ita ne ta wannan sigar kawai mu ji daɗin rayuwarmu. Ina mai ita? Babu. Da gani sai kai muka san wannan da maganan nan.
Ba kowa ba ne zai iya tsintar wannan kuɗin a wannan halin da ake ciki ya zama bai ci su ba, sai wanda Allah Ubangiji ya ɗarsa wa zuciyarsa imani kuma yake da rabar gobe kiyama. Wannan gaskiya ne.
Malam, ita fa tsintuwa ba fasata ba ce.
To amma kuma kamar yadda nake da yaƙinin ba halal ba ne ko? Dan na fuskanci ke zuma ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alai Sani.
Musa.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya gida, ya ayyuka?
To alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya lau.
Alhaji Musa, ya aka yi na ji wannan al'amari haka ya faru?
Wai me?
Tsakaninka da Rukayya mana.
A'a. Ni ba taɓa ganin shi irin wani walai Alai Sani. Duk abin da ya faru ai kafa kowa sani. Kafa kowa sani, kai ka sa abin da ya faru. Kuma ka zo ka tambaya ta wani wai me ya faru tsakanin Rukayya yar kashe?
Amma Alhaji, ka san fa ni bana ƙasar nan. Ka san bana ƙasar nan. Yau ɗin nan na dawo ƙasar nan na samu wannan labarin. Dalilin haka ne yasa na ce bara in zo gidanka don in ji abubuwan da suka faru, shin me ke faruwa ne?
Alai Sani, ni zan gaya kowa cewa baka ƙasar nan tunda na sani. Na san baka nan. Amma kana daga can me ba za ka iya yi ba? Za ka iya bugo waya, za ka iya rubutu, ni so muna magana da kai kana cana ma. Ka ga baka kasan nan, na san baka kasan nan. Amma ka zo ka tambaya ta wani me ya faru bayan kai ka sabon da ya faru, ku ne ku zaga yarinya ta kai kotu, ku har da kai, kuma ka zo kana gaya min wannan?
Alhaji Musa, kai haƙuri. Na fuskanci zuciyarka ranka ya ɓaci hatta hau sama. Ka kwantar da ita, kai haƙuri. Ka gaya min gaskiyar al'amarin abin da ya faru tsakaninka da Rukayya har ta kai ka kotu.
Au. Wai dala jimar Sani. Kar ka mai da wani gara mana wanda ban san me nake yi ba. Kana daga can ka san me ya faru, kuma ka zo ka dira, ka zo ka nemi ka samu tabbaci daga wajena. Kai ka san komai ai.
Alhaji Musa, kai haƙuri.
A
To, ban da abinka Alhaji, ga abu mai sauƙi. Me zai hana ka ɗauki wannan makarantar, ƙato makarantar nan ka bata, sa'ilin nan ka bata wani gida guda ɗaya, ka haɗa mata da ƙaton fili ƙwaya ɗaya a gaida, kaga shikenan.
Ba za a bata ba. Ba za a bata ba. In kai musalamatul kazzabi ne, ka zo ka ƙarya ka ce baka saba daki ba, ba za a bata ba. Hauka za ka bu? Da fili da kake magana, da gida da kake magana, da wannan fili da kake magana na gaida.
Eh.
Ubanta ya riga ya sayar mun. Na saya ya sayar mun kuma dan uwana ne. Kuma sai ka zo kana ga mun a bata, an kya bata. Ba za a bata ba.
Kana da shaida? Ko akwai wani wanda yake wajen lokacin da kuka yi wannan cinikin, ko akwai rubutaccen takarda?
Ne dan uwan na sai mun yi rubutu?
Ka yi kuskure babba.
To shikenan, a je na kuskure ban rubuta ba, kuma ni ƙarya zan faɗa? Ni ƙarya zan mata kenan, ni zan mata ƙarya? Ya tashi fa. In kai ka in su sun ɗauka cewa kai ka san ni ba maƙaryaci ba ne. Ni zan mata ƙarya ne? Zaka zo har kana gaya min cewa wani wai mun yi rubutu mun yi bayan ka san komai. Duk da kai aka shirya komai kuma ka zo kana wani gaya min wata magana daga baya.
Amma ai gaskiyar al'amari ake gaya maka.
Dala Ali Sani, dan Allah barin gaya ma wani abu. Dan Allah dan Annabi, in dai wannan magana ta kai cikin nan gidan, kar ka zo min gida. Kada ka sake taka min gida ni in dai wannan magana ta kawo ka, bana so.
Alhaji Musa, me yasa kuma?
In dai akan wannan magana ka ta min gida. Amma idan magana business ce ta kawo ka, to ka zo min magana business. Amma in ba ita ba ce, ka sake ta min gida akan wannan magana. Hato.
Ba matsala. Kai haƙuri, Allah ya wuce zuciyarka.
Amu.
Sai na dawo.
Amu.
Sai na shigo.
Allah ya kiyaye.
Wato Al'amarin yana da yawa. A lokacin da muke tafiyar da shi ainihin mahaifinki, yana gaya mun akwai fili da ya siya, wanda filin ya gaya mun cewa yana fuskar gari ne ma. Na ce gaskiya ne, ya kamata mu je domin in ga wannan filin. Har na tambaye shi nake cewa ya gaya yar auta kuwa? Ya ce bai gaya miki ba. Na ce to ya kamata ya gaya miki saboda yanayi na rayuwa. Ya ce gaskiya ne. To kin san halin rayuwa. Mun tafi a matsayin zan je mu ga wannan filin.
Alhaji Zaje, kaga aka ce haƙuri mai cimma rabo ko?
Gaskiya ne.
Lokacin da na fara harkar makarantar nan gaba ɗaya babu wani abin kirki da ake samu. Amma da aka yi haƙuri ka gani yau da gobe ana yi ana yi, yau an waye gari aka ce akwai ɗalibi guda ɗaya da yake biyan sama da 80,000 kuɗin makaranta a wannan makaranta. Kaga haƙuri ya yi riba.
To ai Alhaji, duk mutumin da ya haƙuri wata ran ina tattare da cin ribar abin da ya haƙuri a kansa. Yanzu ba ga shi haƙurin ya zama alheri ba?
Ban ina ganin ya kamata mu je da kai wancan sabon fili da na saya. In ya so sai ka gan shi, ka san baka nan lokacin da aka yi cinikin.
Gaskiya ne, ka san tun da kamun maganar filin na yanayin yadda kan bayanin filin, na san cewa filin yana da kwakwaran waje, fuska mai kyau cikin al'umma ne. Sa'irin nan Allah isa dai an sanar da yar auta don ta san da siyan filin.
Gaskiya ban faɗa mata ba, sai dai da ke Allah ya sanya yanzu ka tuna ni maganar, idan na dawo sai in faɗa mata.
Sa'ilin nan na manta ban gaya maka ba, Alhaji ya yi min waya, akwai balance ɗin kuɗinsa.
Up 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 up. Haka ne. Amma dakta, wannan kuɗin da ke cikin jakan nan za su kai nawa ne?
Akwai 4,000,000, 5,450,000.
Okay.
Akwai kuma takardu na wannan makarantar da kuma na filayen nan da aka siya na gaida.
Shi kuma nawa ne balance ɗinsa?
Naira 1,300,000 balance ɗin kuɗinsa. Shi ne kawai.
Shi ma za mu iya biyan sa.
A za a iya biyan sa. Muka yi katsam da barayi a daidai titin da za mu sauka mu shiga garin. Suna da yawa, sun kai wajen akalla ƙasar su shida zuwa bakwai, kuma yawancinsu bindiga ne, wasu da su wasu makamai marasa ma'ana ma. Hankalin sai tashi, hankali na ya tashi. Ba abin da suka fara magana illa ina kuɗi, ina kuɗi. Na ce kasu damu, akwai kuɗi. Kafin in san irin dabarar da zan yi musu, Alhaji ya ce musu ga kuɗi. Wannan kuɗin da ya nuna musu, kai wuf, suka yi hannu suka buɗe jakar suka ga kuɗi. Kuɗin nan naira miliyan 5 ne, naira miliyan 5 da wajen 400,000 kai a ciki. Akwai kuɗin da zan bayar bashi ne wanda na gaya masa ya ce za a ɗauka ciki a bayar, naira miliyan 1 da 300,000, wanda za a ba wani Alhaji abokinsa ne, wanda aka yi wata cinikayya za a cika masa kuɗinsa. Suka ɗauke kuɗin nan. To matsalar shi ne, shi ba ma wai wannan miliyoyin kuɗin da aka yi asara ne ya sa ransa ya ɓaci ba, illa akwai document masu muhimmanci a ciki. In na farko akwai takaddun makarantar da ya siya suna cikin jakar. Akwai takaddun hatta wannan filin da ya siya suna cikin wannan jakar. Sa'ilin nan akwai wasu document, wasu takaddu na wasu kayayyakinsa da wasu kadarorinsa wanda suke cikin jakar suna da yawa, wanda ni ban ma san ya fito da su ba sai bayan an ɗauke jakar. Allah ya sa ba su taɓa lafiyar mu bai ke gaya mu. Na ce haba Alhaji, ai da na san akwai waɗannan document ɗin a cikin wannan jakar, ba zan bari mu fito da su har mu yi wannan tafiyar da su ba, zan ce a ajiye su a gida. Saboda document ana ajiye su ne bisa dalilin ko da wani abu zai taso, ba yawo ake da su ba, ba san ya fito da su ba. To haka dai Allah ya kaddara waɗannan abubuwan duk za su riga su faru. Amma ta yaya kika gane damuwar Alhaji?
A duk lokacin da ya dawo daga aiki, muna zama da ni da shi, mu tattauna akan harkokin business ɗinsa. Tabbas, a lokacin da kuka dawo, na ga damuwa a fuskar shi sosai, saboda ya shigo gida cikin ɓacin rai, bai kula kowa ba.
Yar baba, wa ya taɓa min ke ne? A'a. Ki sani ba? Hala an sake ɓata miki rai kamar yadda aka saba ko? Kinga, ta mi, me ke faruwa?
Wani kwana biyu abba na yana cikin matsala, yana fushi, kuma babu wanda ya gaya wa. Wallahi abba ka daina son yanzu.
No, ba haka ba ne. Ake? Abban ku har yanzu yana nan yana son ku kamar yadda ya saba. Okay? Wato, it's just that wani abu ne ya faru wanda yake shi ne ke ta disturbing ɗina. Mun fita ne tare da Alhaji Sani sakatare, shi ne muka ci karo da 'yan fashi da makami, shi ne suka yi mana fashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai kuɗi da shi Alhaji Sani sakataren ya zuba mana cikin jaka, su dai miliyoyi ne ba dai yawa ba, to ba ma miliyoyin kuɗin da suka ɗiba ne su ne tashin hankali na ba. Idan na tuna irin document ɗin da suke ciki, takardu haka da na wasu sauran abubuwa na wato da aka tafi da su a cikin jakar, to wannan shine ya fi tada min da hankali.
Abba, kar dai ka ce mini duk abin da ka mallaka an ɗauke shi.
No, not all. Takardu ne, akwai takardun makaranta wajen na makarantar nan. Akwai wasu takardun wani gida da na saya. Sannan kuma I'm sorry, I did not even tell you. Akwai takardun wani fili da na saya sabo. In fact, muna tafiya da shi ne ma muna tunanin in na dawo zan shaida miki cewa akwai wannan ƙarin wannan fili da aka saya, sai kuma wannan abin ya faru. So babban tashin hankalin shine ko photostatin din ban photocopying din takardun ba. Wallahi. To, sai dai kawai dai kuma dai Allah shi ya san yadda zai compensating din mutum, ta ina abin zai zo, ta ina abin zai zo. Amma dai wanda shi ne tashin hankalin ne. Wa ba komai, kada wannan matsalar ta zama kima ta kin shiga, kar ki shigo cikin ta. Kin gane? Ci gaba da rayuwar ki, kar ki damu.
Allah ya maida maka da alheri.
Amin, amin. Shi ne ake taimakon zumbure zumbure a cikin gida.
Na ka daina damuwa.
To ba wani abu, ai na muke bayani yanzu ko? To gashi nan na muke explain, right?
Ok, to ba matsala. Shikenan, zan kira ka.
Ni fa ina zargin kawu ya handame wasu kadarori da aka damƙa a hannunsa.
Ni kaina na fara wannan tunanin, amma akwai wasu wasi a zuciyata.
Kuma na san kawu zai iya ƙwace duk wani kadarori da Abba ya bari, filaye, gidaje da komai nashi.
Haka ba zai yiwu ba, saboda a matsayinsa na wanda yake kawunki ya san wannan dukiyar ba tashi ba ce.
Sai dai na shigar da ƙara kotu, amma ba ni da wata takarda ko ɗaya da zan iya nunawa ta cewar wannan mallakar dukiyar mahaifina ce.
Karki da ita kotu ai ba jahila ba ce. Shi alƙali yana amfani ne da kaifin hankalinsa da tunaninsa, kuma yana yanke hukunci ga mai gaskiya ya kuma yanke hukunci ga mara gaskiya. Ki sani dukiya ta mahaifinki ce, sa'ilin nan haka kawai ba za a ɗauki dukiyar da ba ta wani ba a bawa wani. Kuma ko da kamar yadda kika faɗa babu takardun tsire ƙwaya ɗaya ta mallakar duk waɗannan wuraren da ke faɗa, fili, gida, makaranta wa sauransu, kina da ƙwararren shaidu waɗanda za su iya tsayawa a matsayin shaidu naki wanda suna da dangantakar alaƙa da mahaifinki. Saboda haka don wannan ne karki da kuɗa, ina mai tabbatar miki da cewa Ki ci gaba da dagewa a wannan kotun, mu za mu tsaya miki kuma in Allah ya yarda duk haƙinki sai an fitar miki da shi. Bai isa ci shi ba. Amma kar ki manta da cewa shi kansa alhajin ya san dukiyar da take hannunsa ba mallakarsa ba ce, kuma Allah ya ba zalimin bawansa ba ne. Kotu kuma ta san gaskiyar al'amari.
Barista, gaskiya ni fa tsawon lokaci fa ni hankali na tashe ki. Ganin yadda ba a koma yajin aikin nan ba fa ana ta jan lokaci. Hankali na fa ya kasa kwanciya.
Ah no Alhaji, kada rashin koma yajin aiki ya sa ka karya a zuciyarka. Ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru.
To, wato ran nan wani mutum ya kawo min ziyara nan gida.
Okay.
Kuma shi wanda ya zo kawo min ziyarar nan mun tattauna da shi. Sai nake gani a raina kamar fa yana goyon bayan yarinyar nan fa.
What?
Domin sakataren mahaifinta ne.
Oh, Alhaji, kamar yadda na gaya maka, babu wani tsari da bamu ba. Duk abin da ya kamata in yi na yi, so ka kwantar da hankalinka, ka cire duk wata damuwa a cikin zuciyarka.
To shikenan. Wato barista, babbar damuwa ta shine wannan mutumin da ya zo kawo min ziyara zai iya wa mahaifiyarta bayani filla filla, ni kuma wannan abin shi nake hangi.
Babu wata ƙofa da na bari ba tare da na toshe ta ba wacce za ta iya zama wani barazana. So ka kwantar da hankalinka insha Allah Alhaji.
To alhamdulillah.
Yes sir.
No problem.
Yeah.
Alhamdulillah. To shikenan. Nagode. Nagode.
Rukayya, na fahimta gaba kin sauya. Damuwa ta mai gurbin farin cikinki. Me ya zafi haka?
Dole damuwa ta zama kawar zuciyata. Tashin hankali ya zama abokin hirata. Waswasi ya zama idanun ganina da alƙiblar da nake fuskanta.
Baki bani amsan tabbaya ta Rukayya. Ita nake son ji.
Na shigar da ƙara a kotu. Amma kuma duk hujjar da nake buƙata ba ni da ita. Ƙanin mahaifina zai ƙara mallake dukiyar da aka bar mini.
Ba shi da ikon mallakar abin da ba haƙƙinsa ba ne ba. Kalar rashin takardun nan ya sa ki kasa ki gani cewar kamar ba za ki iya mallakar haƙƙin da aka cinye miki ba.
Na riga na cire tsammanin haka a raina barista. Barista, gara da ka zo, shi kenan ma. Ka je ka janye ƙarar da na kai a gaban kotu.
Rukayya, anya ba wata barazana kawunan naki ya miki ba? Hakke tsoron kina ganin cewar za a janye wani kitsin a gaban kotu?
Ko ɗaya, babu wani barazana, barista. Kawai dai.
Rukayya, ina so ki sani na gama tattara dukkan wasu bayanai da za su ƙaryata Alhaji Musa da lauyansa da ya gabatar a kotu. Don haka jira kawai nake a dawo yajin aikin nan, ki ga yadda za mu buga da su. Ke dai kawai ina son ki ci gaba da addu'a. Domin ko barista Abubakar ya san na san shi, ya san yadda muke bugawa da shi a baya. Kuma a wannan karan ina mai ƙara tabbatar miki da cewa zai ɗanɗana kuɗarsa. Don haka abinda kawai nake so ki min ƙoƙari addu'a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye? Ke?
Na wuni.
Tashi, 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 tashi. Tashi. Nonsense. Me kake cikin gidana? Ina tambaye ki da me kake cikin gidana? Oh, wato yanzu ne kenan lokacin da ke kika san ni kenan. Kika yi da cewa kenan ni uba ne a wajenki. Ko? Kika ɗauke ni mutum ko yanzu ne? To bari in gaya miki. Duk wanda suke ziga ki ake miki busa a kunne. Ki mun rashin mutunci ina matsayin kanin mahaifinki. Ki mun rashin mutunci wallahi ba su isa ba. Wallahi ke bara ma zama in tuna miki wani abu. Mahaifinki a matsayinsa na yayana shekara fa ɗaya ya bani. Shekara ɗaya ce tare muka yi komai da shi ko tare muka taso. Sannan kuma ke ina matsayin mahaifin kanin mahaifinki kuma a zo a ziga ki a gaya miki cewa ki zo ki mun rashin mutunci har ma ke da ki ɗauki maganganun mutane ki zo ki mun rashin mutunci. To wallahi baki isa ba.
Kuma magana ta ƙarshe da zan gaya miki, nan kankanin lokaci dan take kaɗan ne ya rage. Kotu za ta mallaka mun komai ya dawo hannuna ya zama nawa. Billahi la ilaha illa huwa, in sa ku a gaba in taka miki wuya in kore ki kuma in ga da za a yi. Nonsense. Kin da gaya miki, fita ki bar waje. Fita mu daga gida. Get out! Nonsense. Ha kawai na zo ina bacci na kin zo kina ta min ihu, kina min ihu, kin farka ni daga bacci. Ina bacci ranar siesta kin tashe ni. Sha sha sha. Ke, I don't look. To.
Yawwa, to mu shiga daga ciki ko?
Ina fa?
Gida gida mana.
Cikin gida. Gaskiya ba zan iya shiga ba. Ba tarbiyya ta bace.
Me yasa ba tarbiyyar ki bace ki shiga gidan mutane?
Na yadda dai idan kana da wani matsala ka kira ni, amma gaskiya ba zan shiga cikin gidan nan ba.
Duk wahalhalun da na yi da ɗawainiya da ni da ke, yanzu ne ya kamata ki min biyan bashi. Amma kina nufin ba za ki yi ba?
I'm sorry. In akwai wani abu ka kira ni. Ba zan iya shiga gidan nan ba.
Wannan shine abin da nake da buƙata.
Mi waya. Ina jiran kiranka.
Ya ta gado.
Wayo Allah na shiga uku. Na shiga uku.
Dama da zaki na miki yanzu. Wannan maganar da ake ita ce ta ƙarshe.
Dan Allah dan Annabi suwaye ku. Me kuke so? Wallahi ko me kuke so zan ba ku.
Ke ba kuɗi ne kama nan ba.
Na shiga uku.
Zuwa muka yi mu tura ki gabas.
Na shiga uku.
Yi mana shiru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rukayya, ya kamata ki cire duk wata damuwa da take cikin ranki, dan in ba ka ba ta haifar miki da matsala.
Haka ne. Abin mamaki, mutumin da yake a matsayin mahaifinka shine yake ƙoƙarin kawo ƙarshen rayuwata?
Shin kina tunanin wani abu mai kama da barazana da rayuwarki Ya faru? Shin shi Alhaji Musa ne yake yunƙurin yin haka a tattare da ke?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kuma bayan yunƙurin ƙwace miki haƙƙinki, yanzu ƙoƙarinsa kuma ya ga kin bar duniyar ma ga baki ɗaya ya kashe ki, wannan shine burin nasa? Ba zai yiwu ba.
Ba haka nake nufi ba. Amma tun da ƙanin mahaifina zai yi yunƙurin ƙwace abin da aka bar min, to zai yi yunƙurin kashe ni. Matuƙar kuwa ya samu damar haka.
To ki sani, idan ma yana shirin yin haka ya makaro. Don kuwa kotu za ta dawo aiki ranar Litinin ɗin nan, saboda yajin aikin da suka tafi, to za su dawo aiki. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa babu abin da za a yi, kotu za ta an san miki haƙƙinki. Salin nan barista Nasir zai je kotu zai wakilce ki, domin ya je ya min wani bayani da ya gamsar da ni, na ji daɗi matuƙa gaya. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Kenan.
Ya ke za ki kulle gida?
Eh, na gaji da wannan zaman. Na gaji da zaman matsi da takura. Sannan kuma Allah ya kawo sanadi ka samu dukiya kirikiri ka kici ka hana mu iyalinka mu ci. Ya zan zauna in dawoma a cikin irin wannan rayuwa? Da can na yi haƙuri, yanzu ku Allah ya kawo mafita ka ki, gaskiya ba zan iya zama ba. Don haka zan tafi gidanmu, sai ka biyo ni da takardata.
Me kika ce?
Wala wannan zama tsotsan tsamiyan na gaji da shi. Na gaji. Ina jiran takardata. Kai da kaga ba ka zuwa.
Alhaji, mun kusa koma kotu saboda an janye yajin aiki.
Alhamdulillah. Na ji daɗi wallahi. An janye yajin aiki ko?
An janye yajin aiki.
To dama wannan shine abin da ya tsaye mun a rai. Tunda ku an janye, to na san cewa duk abin da ya kamata ka yi a kotu ai ka kammala yi.
Eh, na gama tsatsara komai da komai.
Yawa.
Sai dai kawai dai akwai wata 'yar matsala da za ta iya lalata mana wannan shari'ar.
To, me ce matsalar kuma?
Wannan yarinyar da kake gani ta zai maka ƙarfin kafa.
Ai barista, tun farko shi abin da ke ta sha'awar dama in sanar da kai. Yarinyar nan dama na san cewa wannan abin zai faru. Kuma ka san na gaya maka kwanaki can nace da kai a kowane mutum wani sakataren da ya zo ya same mu. To wannan sakataren dama na ce da kai a baya, na ce maka dama yana bayanta. Ni na sani. Don haka ni babban abin da nake gani kurin yarinyar nan zan tura a kashe ta.
No, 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 no. Wannan shine worst decision da zaka iya making a rayuwarka gaba ɗaya idan ka kashe ta.
Allah.
Saboda yanzu dukkan movement ɗinka ana nan ana monitoring ɗinsu. Ana son a ga kai wani abu ba daidai ba. So ka yi quitting ɗin wannan decision ɗin in ka ma yi making ɗinsa.
To barista, tunda ka faɗa haka, hakan za a yi. Amma ni abin da nake so, kana ganin idan na bar wannan decision ɗin kuma dai hanyar da ake tunkara ɗin dai akwai nasara?
Akwai nasara, insha Allah. Za mu yi duk abin da ya kamata za mu yi domin a lalata shari'a kuma a samu nasarar da ya kamata a samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Dole sai na shanya batir nan, in ba shanya su ne ba labarin nan ma ba zai jibu ba. Rediyon ba ta jibu.
Ni faɗiya ta da kai ka ki ka tsaye da tasha ta. Ka kama can, ka kama can.
Matsala ta da kai korafi, sai ana cikin jin abu sai ka ce a canja, a canja, a canja.
Ba dole ne korafi. Ka tsaya waje ɗaya, ka yi ka tsaya guri ɗaya.
To an canja mana.
Yawwa, ko kai fa.
Ai. Suna ta yi.
Ina ganin batir nan ya ɗan Samu gasu ya ɗan gasu kaɗan. A nan. A yanzu ya ɗan gasu tun da rana ta taɓa shi. Za a samu sauraron wani abu.
Da fatan kun nishaɗantu da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe daga Lafazi Rediyo wanda ke mita akan 1018. A cikin shirin namu na yau mai taken "Me ya fi damuna", mun yi kacibis da wata baiwar Allah har cikin gidanta wadda ta furta mana da bakinta kamar haka.
Abin mamaki, mutumin da yake a matsayin mahaifinka shine yake ƙoƙarin kawo ƙarshen rayuwata, amma tun da ƙanin mahaifina zai yi yunƙurin ƙwace abin da aka bar min, to zai yi yunƙurin kashe ni.
Daɗin daɗawa ta ɗora da cewar jakar ta ɓata ne a hanyar tafiyar mahaifinta izuwa gidan gonarsa.
Labarin da nake nema ruwa a jallo, in samu in kai wa masu dukiyar nan kayansu. A da rediyo take dole sai na ji na nemo ta na ji ƙarshen labarin nan.
Lafazi muke ji amma mun canja. Yanzu mun koma Easy Radio.
To yau dan mamman ne ta kasan ana saka sauti.
Eh.
Eh.
Kaji.
Ka ji wata waƙa mai daɗi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Mara.
Wallahi ina zuwa.
Sanne.
Ina sauraron rediyo. Wallahi cak sai ta tsaya.
Na.
Batir ne ya mutu. Yau satinsa 3 da sai kaga ya kai gilin da ce ya dakata. Sai nake so in san da Allah wani gidan rediyo ne ake hira da wata yarinya take faɗar wani abu da ya shafe ta.
Ce muna cikin ji kasa aka canja.
Eh wallahi.
Gidan rediyon nan ne Lafazi, su ne suke yawan sa irin wannan maganganun na ko abunka ya bata ko kuma cigiya ta wani abu dai. Ko mutum ne ma ya bata, su suna ba da cigiyar shi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To shi ma a cikin birnin yake?
A cikin birni yake. Sabon gidan rediyo ne kwanan nan suka buɗe shi.
To yanzu idan mutum ya je ice yana so zai shiga, za su bar shi shiga?
Kana zuwa za su barka ka shiga. Ai ba su da wata matsala.
Ka ji sai ka ce ka taba zuwa.
Birni ne fa.
A to birni ne fa ka.
To so nawa ka san na shiga birnin nan?
To.
To alhamdulillah, a faɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
Malam, wani abu aka yi?
Malam, wani abu aka yi malam?
A babu. Babu.
Shikenan.
To ba mu wurin kuma dama da ka gidan.
To madalla.
Ta jima.
To sai an jima.
Masha Allah.
Huta lafiya.
Malam akwai son labarai.
Shi ba ruwan shi.
Wallahi.
Shi ga gare daga gida.
Rukayya, anya hirar da kika je kike da 'yan jarida a gidan rediyo dangane da batan takaddun mahaifinki, anya kina ganin baki buɗe wasu sirrika ba ku? Eh? Barista, ka fa kowa sanin kulle-kulle da makirci irin na barista Abubakar. Kana ganin wannan ba zai iya ba da matsala ba kuwa ya samu wani like tsakan wannan abu?
Ba zai yiwu ba, domin dukkanin abin da suke faɗa is hearsay. Ina gaya ma cewa dole za su yi proving beyond reasonable doubt. Wannan fa maganganun da kuke faɗa, ina takaddun gidajen, ina takaddun makarantar, ina takaddun gonakin?
Haka ne.
Haka ne, Barista Nazir. Amma babban abin da Rukayya ta yi da ban ji daɗi ba shine tona asirin gidansu da ta yi. Definitely, Barista Abubakar can use it against her.
Ni fa duk wannan magana da kuke faɗa kawai ne kamar kuna kashe mun ƙwarin gwiwa ta ne. Jira nake Allah ya kai mu jibi lafiya. Ku ga yadda za mu fafata su a cikin kotu.
Allah ya kai mu.
Shikenan, Allah ya kai mu nan. Amma dai ka riga ka san makircinsa.
Shikenan, ni ma bari mu wuce kawai ba ko? Sai mu.
A can?
Eh, to ban yarda da shi ba.
Gaskiya ne, to nagode, nagode. Allah ya saka da alkhairi. Irin ku dama muke so, irin ku muke so sosai ma kuwa. Saboda muna son irin ku, in dai abu ya zo irin wannan, ku riƙa zuwa kuna gaya mana domin mu ɗauki matakan tsaro akan mu kare ƙasar mu.
Kai, ɗaukar mai da kan nan sai ka ji ya tashi da mu. Put up handcuff, officer, arrest him. We under arrest. Yau dubun ku ta cika. Kai.
Mene muku?
Za ka sa abin da kai.
Wannan ba komai ba ne a ciki, kuɗi ne a ciki.
Komai kai fitar da wannan abin kai fashe mana.
Za ka yi magana ne.
Fati.